Yanzu ƙasar Amerika ta rasa yadda za ta yi ta gano yadda Jamhuriyar Musulunci ta naɗa bamabamanta na ƙarƙashin ruwa domin ta kunce su. Kuma har yanzu tana nan tana neman salon yadda za ta yi ta samu wannan bamabaman na ƙarƙashin ruwa wanda Jamhuriyar Musulunci ta girke su a bakin ruwan Hormuz da kuma wasu ɓangarori, wanda tun da aka fara faɗan nan ji suke yi kawai, gani suke yi kawai, ba su ga aikinsa ba, ba su ga aikin wannan bamabaman ba sai shekaran jiya da suka yi yaƙin dare. Sai shekaran jiya da Jamhuriyar Musulunci ta tarwatsar masa jiragen su sama da takwas, wanda kuma suka tabbatar da cewa wannan bama-baman shine aka yi amfani da shi aka wargazar musu da jiragen su. Kuma sun ga aikinsa, saboda guda ɗaya ne za a saki ga baki ɗaya sai ya yi bombing ɗin jirgi. Mun kawo muku yadda jiragen suka dinga tarwatsewa a tsakiyar ruwa kenan a shekaran jiya da daddare. To yanzu ƙasar American ga baki ɗaya ne ma take ta ga yadda za ta yi ta gano ta je ta tada wannan bom ɗin a ƙarƙashin ruwa, abin ya gagara. Jamhuriyar Musulunci kuma ta tabbatar wa America da cewa idan ta ga jirgin ƙasar yaƙin ƙasar America na ruwa ko kuma sojojin ruwansu sun yi ƙoƙarin dirawa ƙasar ruwansu ba, to su tabbatar da cewa za su taso sama gawaki ne. Kuma sannan za su kai mugayen hare-hare da duk jirgin da ya kusanto bakin ruwan Hormuz. Daman ba za su kusanto ba, saboda shekaran jiya sun ga yadda wannan bama-baman suka yi aiki. Tun da aka fara yaƙin na fa ba ya amfani da su ba sai shekaran jiya. Mun kawo muku bidiyon yadda jirage suka dinga tarwatsewa lokaci ɗaya sama da jirgi takwas, wanda alatilar jiragen sai da suka janye da gurin aka dinga bin su ana ragargazar su. To yanzu ƙasar America ba inda hankalin ya tashi, ba inda hankalin ta ya tashi irin yadda ta ga aikin wannan ɗan ƙaramin bom ɗin. To kuma yanzu nema take ta samu hanyar da za ta je ta banye wannan bom ɗin, ko kuma ta nemi hanyar da Jamhuriyar Musulunci za ta sunce bom ɗin, abin ya gagara. Ta ce yanzu ma aka fara, kuma tana jiran ƙasar America, kuma tana jiran jiragenta. Kuma sannan akwai gurare da dama wanda aka girke su aka sa su a ƙasar ruwa, sai lokaci yayi sannan za ta fito da su. Wato Jamhuriyar Musulunci fa ta iya, in dai mugunta ce akan makiya, ta riga ta shirya kuma ta riga ta gama da su. Kawai lokaci suke jira, yaushe ne lokacin su taɓo ta sannan su gane wace ce ita. Idan ba su taɓo ta ba, ba za su taɓa ganewa ba, kamar yadda suka taɓa ta shekaran jiya ta fitar musu da shi na ƙarƙashin ruwa. Ashe ba missile ba ne, sannan kuma ba jiragen yaƙi ta tura ba, sannan ba jiragen sojoji ba ne. A'a, wannan hatsabibin bom ɗin ne mai kama da corona shine aka dinga sakar musu, yana zuwa yana bandame musu jiragen su, wanda lokaci ɗaya sai da suka asarar jirage sama da takwas wanda suka dinga bin su guri guri. To yanzu ƙasar America nema take ta ga ta sanya wannan bom ɗin, abin ya gagara. Kuma sun tabbatar da cewa idan za a saki jirage 1000, to za ta karar da su a bakin ruwan Hormuz. Jirage 1000 ba 100 ba, in dai za su zo su wuce kuma za su tunkari Jamhuriyar Musulunci ne, to za ta fara aiki da shi. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama. Alhamdulillah jama'a, abin da kuke gani a wasan media daban, abin da kuma muke kawo muku daban. Shi yasa wani lokaci idan muka kawo muku abu sai ku yi ta mamaki, kuma sai bayan kwana 3, kwana 4 sannan ku tabbatar da gaskiyar al'amari. Jama'a, wannan da kuke gani ba Yahude ne. Wannan Yahudawa ne a yanzu haka suke bi guri guri, yadda kuka ga ana kama mutane a Ukraine ana zuwa a sa su soja, a sa su aikin soja da ƙarfi. To abin da yake faruwa yanzu a ƙasar mamaya kenan. Wannan Bayahudan ya shiga ƙasar mota ne yana cewa da aje a kashe ni a banza, wallahi gwara ku danna wannan motar ku take kaina ya mutu, ni dai ba zan je in mutu ba, ni dai ba zan je in mutu ba. Kun san da cewa ana nan ana fafatawa kuma ana kashe ɗaruruwan sojojin ƙasar mamaya a bakin bodar Labanan, ko kuma in ce a wani guri inda Labanan ta inda ƙasar mamaya ta ware take ƙoƙarin mamayewa, daidai lokacin da dakarun mai nasara suka yi musu kwantan ɓauna, suka ɗan janye a gurin, inda suka koma gefe suna ganin cewa sun ci banza kamar yadda suke ƙoƙarin ci a wasu ƙasashen a yanzu. Ba san cewa ƙasar Labanan, yanda Iran ta ginu haka Labanan ta ginu, yanda Iran ta kwasa shekara da shekaru tana tanadin yaƙi game da ƙasar Amerikan, haka dakarunmu, dakarun mai nasara suka kwashe shekara da shekaru suna tanadin yaƙin ƙasar mamaya kenan. To wannan kwantan ɓanar da suka musu na komawa gefe su janye, inda su kuma suke ta ƙoƙarin kutsawa, suke amfani da wannan ɗan ƙanƙanin jirgi mara matuƙin yake tarwatsar musu da sojojinsu da kuma kayan faɗansu, wanda suka rasa yadda za su yi su janye, sun riga sun shiga, sun ji kunya, kuma su koma su shiga ciki kuma kashe su ake yi. Yanzu ta kai ta kawo ana bin matasa a ƙasar mamaya ƙarfi da yaji ana sa su soja ƙarfi da yaji. Wasu guduwa suke kai, wasu ma kashe kansu da kansu suke yi. Dan akwai bidiyon da zan kawo muku, akwai wanda suka hau saman beni suka faɗo da kansu suka mutu. To wannan zuwa ya saman, zuwa ya shiga ƙarƙashin mota yana kiran cewa da ku kama ni gwara mai motar nan ya taka ya take kaina, ba zan je a kashe ni a banza ba. Har yanzu ba mu san adadin abokananmu da 'yan uwanmu irin halin da suke ciki ba. Kullun kai mu ake ana kashe mu, ku kuma ƙara turawa kuke yi.
Wato jama'a, ana nan ana musu kisan gilla, kuma suna nan sun yi haƙura, suna ganin cewa kamar irin mamayar da suka yi a Gaza shine suke ƙoƙarin su yi a Labanan. Ba san kuma Labanan cewa ta shirya wannan lokacin, kuma tana da salon yaƙi ya fi kala 20. Yanzu gashi nan ta basu sun shiga, amma mi kullun iban gawakin suke yi, kullun iban gawakin suke yi, a daidai lokacin da suke tunanin sun tare musu hanyoyi inda za a kawo musu makamai, a daidai lokacin da suke tunanin cewa duk wasu bakin bododi tsakanin da Siriya ba inda za a kawo musu taimako. Bai san cewa yadda ƙasar Iran ta ɗebi shekara da shekaru suna kera makamai ma a ƙasar American ba, saboda ƙasar American ba, haka Labanan ta yi. Dakarunmu, dakarun musulunci, dakarun mai nasara, yanda Iran take kera makamai haka suke kera makamai. Kuma har yanzu ƙasar mamaya bata gano wani tona ɗaya ba, ko kuma wasu kamfanonin yaƙin su ɗaya ba na ƙarƙashin ƙasa, hanzu bata gano ba. Amma ta je ta mamaye gurin wasu gurare daban, amma kullun iban sojojinsu da asara suke tabkai a ƙasar mama a kudancin Labanan, amma su janye ba za su taɓa yi ba. Kun san su yanki faɗi ne, kuma sannan sai sun raina ƙasa suke kai mata farmaki, kamar yadda ga ƙasar Iran nan sun rasa yadda za su yi da ta su ce America sun kasa zuwa. Idan da gaske ƙasar mamaya tana da ƙarfi, ta kai wa Iran hari mana. Sai dai su tura ƙasar American ɗin su ja baki su yi shiru. Duk inda kuka ga sun kai hari, to sai irin su Lebanon, irin su Gaza, irin su Jordan, irin su Masar, irin su Syria. Amma duk ƙasar da ta tsaya wa kanta sai dai uwarsu American. To American ɗin ma ta gagara. To yanda American ta gagara da ƙasar Iran, haka Lebanon za ta gagara, za ta gagare shiga. Yanzu ga shi ƙasar musu sojojin su ake, sojojin sun ƙare, babu sojojin, sun ƙare, sojojin babu shi. Yanzu bi ake ana kama mutane da gudu, yanda kuka ana kama sojojin Ukraine, bi ake ana kama su suna gudu, wasu suna faɗowa su mutu, wasu ma suna kashe kansu, wasu kuma idan an haife su an tafi, har yanzu iyayensu ba su san inda suka shiga ba, ba su san inda iyayen suka shiga ba, iyayensu ba su san inda iyayen suka shiga ba. Kaiwa ake ana kashewa, kuma sun kasa haƙura. Saboda haka a ci gaba da addu'a, kuma a yi wa al'ummar Labanan addu'a, saboda ƙasar mamaya tana kai hari kan talakawa da kuma anguyoyin wanda ba je ba su gani ba. Amma inda take tunanin cewa akwai dakarun mu, dakarun mai nasara a wannan gurin, abin ya gagara a gurin. Saboda haka a ci gaba da addu'a, jama'a. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulman.